أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban karatunmu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, wato Jawahirul Arba'a. Jiya mun tsaya a ƙarashen fa'idojin da aka ciro a cikin littafin Sheikh Usman Dan Fodiyo. To yau insha Allah za mu tashi inda mai littafin ya ciro wasu falala na wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda idan mutum ya lazamci karanta su, Allah Maɗaukakin Sarki zai masa abubuwa da yawa. Ba wasu ayoyi ba ne, ayoyin ukun farko na cikin Suratul An'am shine ya kawo falalolinsu, wanda hadisi ne aka karɓo daga Jabir, daga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shine za mu fara, za mu bayanin su yanzu cikin yarda Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya amsa mana ibadun baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa an Jabir, an karɓo daga Jabir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man qara'a salasa ayatin min suratul an'ami, wanda ya karanta ayoyi guda uku na farkon suratul an'am, wa fi qira'atin arba'ata ayatin, amma a cikin wata ƙira'a aya huɗu ne. Akwai inda wasu, akwai inda ƙira'ar Hafsa an ɗauke su a waƙaf ne, a Warshi kuma a aya yake, sai ya zama aya huɗu. Wa hiya arba'u ayatin min suratul an'am, su ne ayoyi guda uku na farkon suratul an'am, ila wa ya'lam ma taksibun, inda in ka fara daga farko har zuwa inda Allah subhanahu wataala yake faɗi ila wa ya, shine wa ya'lam ma taksibun. Wanda ya karanta wannan ayoyi guda uku, za mu karanto su da ƙarshe, mai littafin ya kawo su. Wakalallahu lahu 40,000 malakin, Allah zai wakilta masa mala'iku guda 40,000, yaktubuna lahu misla ibadatihim, wa'anda za su dinga rubuta wa wannan mutumin da ya karanta ayoyi uku na farkon suratul an'ami, za su dinga rubuta masa kwatankwacin, za a dinga, Allah subhanahu wataala zai dinga rubuta masa kwatankwacin ladan ibadarsu ila yawmil qiyamati, har izuwa ranar alƙiyama, saboda ya karanta wannan ayoyi. Wa yanzilu malakun minas sama'i sabi'ati, sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wani mala'ika tun daga saman bakwai. Wa ma'ahu marzabatun min hadidin, tare da wannan mala'ika da Allah zai saukar daga saman bakwai akwai kulki na baƙin ƙarfe ko kuma sanda ta baƙin ƙarfe. Fa iza arada shaytanu an yuwaswisa lahu, idan shaiɗan yayi nufin ya sa wa wanda ya karanta wannan ayoyin guda uku waswasi a cikin zuciyarsa game da bin Allah, aw yuhiya fi qalbihi shay'an, ko kuma shaiɗan ya zartar da shi wani abu a cikin zuciyarsa, darabahu darbata, sai wannan mala'ikan da aka saukar da kulki na baƙin ƙarfe sai ya daki wannan mala'ikan matuƙar duka. Fa yakuna bainahu wa bainahu sab'una hijabi, saboda ƙarfin dukan da mala'ikan yawa shaiɗan, sai Allah ya sanya hijabai tsakanin wannan mutumin da shaiɗan ɗin, hijabai guda 70. Fa iza kana yawmal qiyamati, idan ranar alƙiyama kuma ta kasance, qala Allahu lahu, sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da wannan bawa, imshi fi zilli, shiga ka tafi a cikin inuwata. Ma'ana saboda karanta wannan ayoyin da ya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce shiga ka tafi a cikin inuwata, yawma la zilla illa zilli, a wannan ranar da babu wata inuwa sai inuwata. Wa kul min samari jannati, kuma ka ci daga 'ya'yan itaciya na aljannata. Wa shurub min alkausari, kuma ka sha daga ruwan alkausara. Waqtasil min salsabil, kuma ka yi wanka da ruwan salsabil. Fa anta abdi, haƙiƙa kai bawana ne, wa ana rabbuka, kuma ni Ubangijinka ne. Duk saboda mutum ya karanta wancan ayoyin guda uku. Duk kuma maƙasudin abin da ya sa Allah ya tattara wannan falalolin akan wannan ayoyi guda uku, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi su ya faɗa a karanta, saboda abubuwan da aka ambata na kaɗaita Ubangiji maɗaukakin sarki da kuma ta'akidi na imani a cikinsu.
Sannan kuma da kasancewarsa a littafin shugaba sallallahu alaihi wasallama suke, shi yasa Allah sai ya tattaro falaloli ya tara a kansu. Wahiya hazihi, su ayoyin wayannan guda ukun su ne kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wayannan su ne ayoyi guda uku. Idan aka karanta su, Allah zai tare wa mutum wannan falalar gaba ɗaya. Intaha, sun cika ara. Wannan bayanin da mai littafin ya ciro ya samo shi ne a cikin tafsirin Sawi. Wanda yake son ƙarin bayani game da ayoyin, idan aka duba tafsirin Sawi za a samu cikakken bayani a ciki ko fiye da haka insha Allah. To ya cika a nan bayanin nasa. Gaba kuma sai fa'ida da ya kawo ta karanta Ayatul Kursi. Kasida ce ya yi ta, ya faɗi abubuwa da falala na Ayatul Kursi. To amma don kan mu raba kasida, za mu tsaya a darasin yau iya haka. In Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora mu yi kasidar gaba ɗaya insha Allah. Allah ka yarda da mu. Allah ka sa mu zama masoyan annabi na gaskiya. Allah ka sa annabi ya yarda da soyayyar mu. Allah ka sa mu zama masu ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah kar ka sa mu masu ɗaga kai a gare ka ko a gare ko ga bayinka. Allah ka yafe mana abin da muka aikata na kuskure, Allah ka yafe mana abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda ba mu karanta daidai ba Allah ka yafe mana kuma ka gane da mu, ba don mu ba don halin mu ba. Wata na ibada da ake ciki, Allah ka amsa mana ibadun mu baki ɗaya. Wannan annoba da ake fama da ita a duniya baki ɗaya, Allah ka yaye wa musulmi. Allah ba don mu ba don halin mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan mace-mace da ake fama da shi a garin Kano wanda ya gama ko ina, kowa hankali a tashi. Allah bayan ka ne mu, ba mu da ƙarfi sai ƙarfinka, ba mu da wayo da dabara. Allah ka yaye mana, ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali, ba don mu ba da halin mu don shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatib lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.